One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sanata Natasha ta nemi wani afuwa ga Akpabio cikin wasan kwaikwayo. Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan PDP Kogi ta Tsakiya, wacce aka dakatar daga shugabantar Kwamitin Majalisar Dattawa kan 'Yan Najeriya Mazauna Ƙetare da Ƙungiyoyin Fararen Hula (NGOs), ta sake tunzura cece-kuce a fagen siyasar Najeriya bayan ta rubuta wata wasiƙa mai cike da barkwanci da habaici, tana neman afuwa daga Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio. A cikin wasiƙar da ta cika da dariya mai nauyi, Sanata Natasha ta nemi afuwa bisa babban laifi na kare mutuncinta da darajarta a gaban shugaban majalisar. A cikin dariya, ta soki yadda ake tsammanin mata su yi biyayya ba tare da tambaya ba, inda ta rubuta: "Yadda na kasa fahimtar cewa ƙin amincewa da wasu, wato wasu buƙatu, ba kawai shawara ce ta kaina ba, illa ya zama karya wani dokar gado ta wasu maza da ke jin suna da iko." Ta ci gaba da cewa, "Da fatan za ku sami wannan hali na yafiya, wanda aka binne a cikin tsatstsauran ra'ayi da jin iko, don ku yafe wannan mace wadda ta ɗauka cewa kujerarta a majalisa ta samu ne ta hanyar zaɓe ba ta hanyar bauta ba." Ga wani ɓangare na wasiƙar, "Mai girma Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, cikin matuƙar barkwanci da girmamawa na ƙarya nake gabatar da wannan afuwa bisa babban laifin da na yi na kasancewa da mutunci da kima a gabanka. Na yi zurfin tunani kuma na fahimci cewa nasara a wasu wurare ba ta samuwa ta hanyar cancanta ba, illa ta hanyar yarda da buƙatun wasu na sirri. Ina matuƙar nadama da rashin fahimtar cewa ƙin amincewa da wasu buƙatunku babban laifi ne da ya saɓawa tsarin wasu dokokin da ba a rubuta ba. Yanzu na fahimci illar hakan: jinkirin aiwatar da dokoki, fushin wasu, da raunana girman kai wanda ya kai ga buƙatar sabon lamba ta musamman. Don haka, ina sunkuyar da kaina cikin nadamar ƙarya na ragewa. Natasha H. Akpoti-Uduaghan, mara tsoro, mara siye, mara rauni." Tashin hankali tsakanin Sanata Natasha da Akpoti ya fara bayyana ne a fili a watan Yulin shekarar 2024, lokacin da Akpabio ya dakatar da ita daga magana yayin zaman majalisar, yana cewa, "Ba a cikin gidan rawa muke ba." Wannan furuci ya fusata mutane da dama, inda aka yi Allah wadai da shi a matsayin maganar nuna wariya ga mata, har aka buƙaci da ya nemi afuwa. Kodayake daga bisani Akpabio ya fitar da sanarwa yana cewa bai yi nufin cin zarafi ba. Rikicin ya ci gaba da ƙazancewa. A watan Fabrairun shekarar 2025, Sanata Natasha ta gabatar da ƙorafi na cin zarafi da kalaman da suka dace da rashin mutunci ga shugaban majalisar, amma aka yi watsi da ƙarar bisa wasu ƙa'idojin gudanarwa. Bayan haka, majalisar ta dakatar da ita na tsawon watanni 6 bisa wasu dalilai da aka ce ba su da alaƙa da ƙorafin nata, wanda jama'a da dama suka fassara a matsayin hanyar ramuwar gayya da ƙoƙarin ƙaƙabawa nata shiru. Wannan dakatarwar ta haddasa zanga-zanga a faɗin Najeriya da taken "Dukkanmu Natasha ne", inda ƙungiyoyin kare haƙƙin mata suka yi tir da yadda ake nuna wariya ga mata a siyasar Najeriya. Duk da wasu ƙungiyoyi irin su Kogi Patriotic Consultative Assembly sun buƙaci Natasha da ta nemi afuwa ta ci gaba da rayuwarta. Yawancin 'yan Najeriya sun yaba da jarumtarta, suna kallon ta a matsayin alama ta gwagwarmayar kare haƙƙoƙin mata da faɗan gaskiya a fagen siyasa. Shi kuwa Akpabio ya musanta dukkan zarge-zargen, yana cewa ƙorafin Sanata Natasha ba shi da tushe kuma cike yake da mugunta, tare da barazanar ɗaukar matakin shari'a saboda cin zarafi da ɓata suna. Yayin da rikicin ke ci gaba da ƙaruwa, wannan wasiƙa mai cike da zafi da barkwanci daga Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan ta ƙara tabbatar da matsayinta a matsayin jarumar da ke ƙalubalantar tsarin mulkin da ake yi a siyasar Najeriya. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.